Ya ce la, ki koma farkon ayar.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم
Lokaci lokaci gaskiya ne.
فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Fanqalabu.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله.
Wallahu.
والله ذو فضل عظيم.
Ayoyi guda biyu, aya 173 da 174, sun ambaci magani. A taƙaice Allah na cewa allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'ma. Duk lokacin da kafirai suka haɗu kan musu za su yi musu sharri, in kika dinga faɗin wannan kalma, wallahi zaki tsira. Duk inda matsala ta kai matsala, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma kina faɗi kuma da imani, kina faɗi kina gyara aikinki, ba kana hasbunallah kana zuƙanta ba, hasbunallah kana bin mata kana iskanci a gari, hasbunallah kina yawa baki da hijabi, kina bayyana adonki. Je ki karanta Qur'ani mai girma, sura mai lamba 24, aya ta 30 zuwa 32. Allah ya ce kada mace ta bayyana ado sai ga mutum 12. Ki sake karanta sura mai lamba 33, aya ta 59, an ce a sa hijabi. Nasoshi ne masu tana Qur'ani mai girma. To wannan shi ma magani ne. Hasbunallahu wa me? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. A dinga faɗin wannan. Sannan kuma ayar da zan gaya muku ta ƙarshe, saboda lokaci ya riga ya tafi, ku sake ɗauko Ƙur'ani sura mai lamba 3, aya 135 zuwa 36. Nan kuma ta ambaci cutar zunubi da kuma maganin tuba. Ku karanta ta, mai Allah ta'ala ce a wurin? Ba ita bace, wallazina.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله.
Na'am.
ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Ulaika.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنة تجري
Wa jannatun, akwai madda.
وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
To waɗannan ayoyi guda biyu, aya 135, 136, suna magana ne kan ainihin wato cuta da magani. Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullah fastaghfaru li dhunubihim wa ma yaghfiru illa Allah wa lam yusallu ya'lamun. Waɗanda idan suka aikata sabo ko suka zalunci kansu, sai su tuna Allah, sai su istighfari, sai kuka, ba sa dogewa akan laifi. Waɗannan suna da falala da daraja da mutuntawa da kimantawa. Kin ganin an ambaci ciwo ɗaya, wani ciwo ne? Ciwon zunubi. Da magani, wani magani ne? Wato gafara da kuma tuba da nadama zuwa ga Ubangiji. Ƴan uwa musulmi, a gurguje, musulmi ba shi da ainihin magani fiye da Ƙur'ani. Lokacin da muke magana kan waya a matsayin matsala a technology zamani, waya tana da amfani kuma tana da illa. Na gaya muku illoli wajen guda 15, amma tun da na ambaci Ƙur'ani kuma mu ambaci wato aya ta ƙarshe a cikin wannan jere, malaman musulunci sun ce haramun ne ka yi ma Ƙur'ani abubuwa kamar haka. Haramun ne ka yi matashin kai da Ƙur'ani. Haramun ne ka kwanta bacci kafa kana kallon Ƙur'ani. Haramun ne ka lakuci yawo kana juya takardar Ƙur'ani. Of course mun yadda yawo ba najasa ba ne, amma ƙazanta ne. Haramun ne kai wurgi da Ƙur'ani, ka ce wani ga Ƙur'ani karanta, la yajuz. Haramun ne ka ɗora wani littafi kan Ƙur'ani, ko da hadisi ne, ko da littafin tafsiri ne.
Sai dai Qur'ani kan Qur'ani, saboda innahu lakitabun aziz, innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu al-mutahharun tanzilun min rabbil alamin, a cikin sura mai lamba 56, suratul waqi'a. Haramun ne kuma wato ana karatun Qur'ani ka katse. Mun ambata haramun ne mutum ya sa Qur'ani a matsayin ringing tone. Na gaya muku ko? Saboda dalili nawa? Dalili nawa? Dalili nawa? To ya kamata mu kiyaye wayoyi. A ƙarshe, ka sai waya ka mallaka duk wanda kake so, amma ka mai da hankali. Kuma akwai ka'idar waya, kar ka kira waya cikin dare. Akwai wanda suke malamai rashin ladabi, kana bacci a gida da iyalinka sai ka ji waya gar, malam ni ne. To kai ne wa cikin dare? Dan uwa, ka san matsalan da nake ciki ne ma? Misali, akwai adabu alhatif, ina fata ku gane da kyau. Haka kuma na biyu, ba a yadda ba ka yi waya lokacin da ka san an tada sallah. Na uku, na gaya muku laifi ne kaiwa ka dinga ce hello hello. Na gaya muku asalin kalmar hello daga hellfire ne, wuta. Kamar da suka kira Mohammed, asalin Mohammed daga hound ne, kuma hound na nufin karen farauta. So da ka shi sa ba za ka ce mai Mohammed na amsa ba. Sunana Muhammad, kar ka ce Mohammed, ba zan karɓa ba. Haka kuma ko Ahmed. Mu ba 'yan boko ba ne, mu addini muka karanta. In mun yi boko mu musuluntar da boko, ba kafirin boko ba. Ina fata kun gane ko? Sannan kuma wallahi ina muku nasiha, ku daina saya ma yara 'yan mata ƙanana waya kuna ba su. Haɗari ne, don akwai yara 'yan matan da waya ta halaka su. Akwai yaran da ke zuwa lokacin tahajjudi da waya, ba tahajjudin ke kai su ba, maza da 'yan mata ke kai su. To muna fata Allah ya kiyaye, ya kuma tsare mu, ya kuma kare mu. In za ka sa waya ka dinga sa karatun Qur'ani, babu laifi, amma ka dinga sa ainihin waya a kunni kana gida kai kamar ka dangare dangwala gwada, misali, ina amfanin sa? Misali, subhanallah. Sannan kuma yi da hankali, idan mahaifinka ya maka waya, an ce ita kanta wayar kamar ta bata, saboda girman iyaye. Ka ce ya abi, ya ummi, tattasilu bi, magana mai kyau. Allah ya ce iyaye a girmama su. Je ki karanta aya mai lamba 151 a cikin sura ta 6. Allah na cewa qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Ya kamata a kiyaye. To wannan a takeice shine wannan lacca ƙwarya ƙwarya dan taya wannan dan uwa murnar aure da ya samu. Kuma aure kun san abu ne muhimmin gaske. Ta yiwu a lacca ta dare na yi magana kan amfanin aure. Aure na da alfanu akalla guda shida, za mu ambace su, sannan mu ambaci hanyoyin da ke sa a samu zaman aure mai kyau da matakan neman aure. Kuma na sha faɗa a lakcocina a Kaduna, a sauran wurare, in za a yi aure na sha faɗa a samu abu tara. Namiji ya fi mace abu uku, ita kuma ta fi shi abu uku, su haɗu kan abu uku. Wannan na sha faɗa lokaci da yawa. Mai yiwa lakcan mu ta yamma kafin komawa ta gida gobe Kano insha Allah na takallam. Muna fata wannan ango da amaryarsa Allah ya ba su zama lafiya da kwanciyar hankali, ya ba su dhurriya tayyiba saliha taqiyya khashi'a abida. Waɗanda ba su da shi Allah ya ba su, waɗanda suke da shi Allah ya ba su ikon riƙewa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ai na tace. Na tace.
Assalamu alaikum. Da Allah mu yi haƙuri mu ɗan yi shiru dan Allah. Za a karanta tambayoyinku ne. Masu fita da Allah su yi haƙuri su dakata mana. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum. Mai tambaya ta farko tana cewa malam, menene ya kama wane ne ya kamata ya fara sallama, wanda ya kira waya ko wanda aka kira?
To wanda ya kamata ya faɗa, Allah ku yi haƙuri da Allah. Bayan Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. In aka zo karatu haƙuri ake yi. Wadda take da uzuri ta fita ba tare da ta janyo wa mutane kila ko ta ɗauki hankali ba. Allah ya samu dace.
Wa ya kamata ya fara ansa sallama? Allah ya ce la tadkhulu a cikin sura mai lamba 24, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, suratu an-nur. Tunda ya ce kar ku shiga gida sai kun yi sallama, saboda haka idan mutum ya kira ka kamar gidanka ne ya zo, shi ya kamata ya fara sallama. Ina fata an gane ko? Wannan ita ce amsa, wallahu alam.
Wannan ta ce assalamu alaikum, don Allah malam, za ka iya sa karatu a waya in za ka kwanta bacci ka kunna shi har bacci ya kwashe ka?
Wannan ko? Wannan an ba da amsa kan wannan, amma a gurguje, ko da kuka ji muka ce haramun ne a mai da Qur'ani a matsayin RT ringing tone, to sun hana mu jifa. Bayan Allah ku shiru dan Allah. Eh, da Allah ku yi shiru. Ayi haƙuri, ayi haƙuri da Allah. Madalla, madalla. A'a kai, ya za ka yi duka? To, a bai kamata ya duka ba ko? To da haka ina so ku ji da kyau. Idan mutum yana da ƙur'ani da ya sanya ma wayan shi, ya halatta ya kunna wannan ƙur'anin a waya har bacci ya ɗauke shi. Wallahu alam.
Wannan ta ce malam, mace ce ta tsinci kanta a hali na rashi, ba ta da shi, babu abin da za a ci, babu abin da za a sai omo ko sabulu da sauransu, sai ta sami rabo, Allah ya bata juna biyu. Bai kai ko ina ba domin ta gane cewa tana da ciki, sai ta yi yunkurin cirewa. Malam, mai hukuncinta?
Ta yi laifi. Dan me zaki cire juna biyun? Waye baki shi? Dan me zaki cire? Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u qima innahu alimun qadir. So dan me zaki cire? Ba daidai ba ne. Annabi Zakariya a cikin sura mai lamba 19 aya ta farko zuwa ta biyu ya roki Allah da fa habli min ladunka waliya yarithuni har zuwa ƙarshe. Saboda haka ki cire laifi ne, amma malaman musulunci sun zauna a majalisar fiqh ta duniya, wato the World Council of Fiqh a Jidda, Saudi Arabia, shekaru kusan 19 da suka wuce, sun ba da fatawa in dai an tabbatar jariri a cikin mace yana mata barazana zai kashe ta, to ya halatta a zubar da cikin. Amma da sharaɗi sai an samu likita na farko ƙwararre musulmi, na'am, kuma wanda yake mai imani. Amma ko da kafiri ne, in ƙwararre ne shikenan. Amma zubar da ciki haramun ne, laifi ne, yar uwa, saboda talauci. Allah ce kar ku kashe ƴaƴanku, kar ku kashe ƴaƴa. A cikin Qur'ani mai girma sura ta 6 aya 150 da ainihin wato nawa ɗaya, da kuma sura ta 17 aya ta 31, ya ce wala taqtulu auladakum ashar imlaq, dan kashe ƴaƴa saboda talauci. Nahnu narzuqukum narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khita'an kabira. Kashe ƴaƴa hadari ne kuma laifi ne. Saukar ayi haka, Allah da ya hana shi kuma zai bayar. Allah ya wadata mu gaba ɗaya.
Malam, menene hukuncin wacce take yawan ganin maniyi da maziyi a koda yaushe ba tare da sha'awa ba?
Mutane iri-iri ne. Wasu mutane Allah ya su masu zurfin sha'awa. Sayyidina Ali yana cewa, Allah ya kara masa da, ya ce ni mutum ne mai yawan fidda maziyi, inji Sayyidina Ali. Yace ina so in tambayi Annabi amma ina jin kunya saboda yarsa da nake aure. Yana nufin wa? Yana nufin wa? Yace sai na aiki Al-Miqdad ibn al-Aswad ya je tambayi min Annabi. Sai ce duk lokacin da ka zo sallah sai ka sake alwala. A iya samu wannan game da mace saboda yanayin halitta, yanayin biological composition na mutum yakan sa ya kasance haka. Misali, in ya zamanto maniyi na yawan fito mata ko maziyi ba da sha'awa ba, wannan ba a damuwa da shi. Akwai lokacin da maniyi in ya fito ba za ka yi wanka ba. Akwai wanda in aka gaura masa bakin mari sai maniyi saboda shan wahala. Akwai wanda in ya sha magani mai ɗaci sai fidda maniyi. Akwai wanda in ya ɗauki kaya niki-niki, halitta ce. To irin wannan malamai sun ce ba za a yi wanka ba saboda ya saba maƙaya da fitowarsa. So haka ke ma in ya zama kamar ciwo sai ki je ki ga likita neman magani, saboda ka'idar fitowarsa Ba haka ya kamata ba. Yakan fito a wani irin yanayi ne da kowa ya sani. Wallahu a'lam.
Wannan ta ce tana yin al'ada ta kwana 5, amma sai al'adan ta canza mata zuwa kwana 6, wasu lokuta zuwa kwana 7. Da ta je asibiti sai aka ce mata tana da matsala. To tambayar ta anan shine, idan ya haura waɗannan kwanaki 6 har zuwa 7, za ta iya ci gaba da ibadata?
Jinin ya mace yakan zo dama a irin wannan yanayi ne. Hadisai guda uku sun yi magana kan jini: hadisin Hamna da hadisin Zainab da hadisin Fatima. Duk matsalar jinin haila karanta su, samu malami ƙwararre zai maka warawara akan wannan matsalar. Jini ne da Allah ya rubuta ma ya mace, ba kuma matsala ba ne. A gaskiyar magana, in ba ta yi jinin ba, ba ta da lafiya. Lafiyar ta shine jinin ya zo. Da haka ne ma malamai suka ce idan mace ta je aikin haji, wannan zan baku wata fa'ida ne kuma, tana son ta yi ɗawafin bankwana amma jini ya zo mata, ya halatta ta sha ƙwayar magani ta tsayar da jininta? Suka ce ya halatta, sai dai matsalar ita ce ƙoƙarin dakatar da jini zai haifar mata da abin da suke kira side effect, wato cuta, saboda shi jinin halitta ne. Amma dangane da tambayar ki, kina yi kwana 5 ne sai ya zoɓa, kika je asibiti aka ce baki da lafiya, to sai ki amfani da maganar likita dan ƙwararre ne a fagensa. Ki amfani da kwanakin ki 5, abin da ya ƙaro kan kwana 5, 6, 7, ba ruwanki da shi. 5 shine jininki, abin da ya ƙaro ki sallar ki, mijinki ya kusance ki da abin da ya kama da haka. Wallahu alam.
Wannan ta ce ta yi ma mahaifiyarta laifi, sai mahaifiyarta ta ce za ta tsine mata idan ta yi fushi, idan ta yi zuciya za ta tsine mata. To idan ta tsine mata, zai bi ta?
To bai kamata a dinga tsinuwa ba. Ya tabbata a hadisi, laysa al-mu'min bil fahash wala ta'an wala la'an. Kuma cikin hadisin Bukhari da Muslim, kamar yadda ya zo cikin hadisin Ibn Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi yana cewa mutum jarumi shine wanda ke tausar ransa in yayi fushi. Jarumi kenan, shine jarumi. Jarumi ba mai yawan fada ba ne, ba mai yawan rigima ba ne ko tsinuwa. Ba a san ka da jarunta in ka zama mutum haka ba, alal misali. Na fata kuna ganewa. Ballantana uwa. Uwa in ta tsine maɗa, ana fa jin tsoro zai iya kama shi, saboda bakinta akwai dafi. Na haka dan Allah ko iyaye, kar ku yi haka. Duk laifin da ya suka yi muku, ku ce Allah kai masa albarka, shine abin da yafi kamata. Man kika ce Allah ya tsine, to shikenan. To sai dai kuma idan uwa ta ce zan tsine miki in kika yi min laifi, to laifin nan da gaske laifi ne? Idan kin bi Allah ne, ita kuma tana ganin bin Allah laifi ne. Misali, ta ce ki daina sa hijabin nan, kullum kina kunshe jikinki, yaya samari za su ganki su sauke? Ka san akwai shedanun iyaye da ke wannan magana, shedanu. To sai kika ce ni zan bi Allah, dokar Allah ne, zan tsine miki. Ahab, in ta yi tsinuwar za ta dawo kanta, don ba da haƙƙi ba ne. Amma in dai biki bi ta ba ne, kin mata rashin mutunci ta tsine miki, to lallai akwai jin tsoro abin zai kama ki. Allah kuma kiyaye.
Wannan ta ce, malam, tambayar ta nan shine, ta ce ni ce nike zuwa makaranta fiye da shekara 50, amma malam bana fahimtar komai. To malam, don Allah a ban shawara.
Ki ci gaba da zuwa, ki yi haƙuri. Wani malami ya ce ba a samun ilimi sai da abu shida. Ala la tanalu ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayani: ذكاء وحرص وافتقار وبلغات وإرشاد أستاذ وطول زمان. Kun ga ya kama da baitocin da kuka haddace mana Tudun Nufawa azumin ko? Amma ba shi bane wanda bane wannan. Baka samun ilimi sai da abu shida, shine kuma na gaya muku. Kuma wani malami yana cewa idan kana son ilimi sai ka haɗa abin da ake kira mafkari: M motivation, O organization, P participation, C cooperation, A attention, R readiness, I intention. Waɗannan su ne. Idan kika je kina neman karatu shekaru 50, wallahi Allah zai baki lada. Ki yi haƙuri, ki yi ta jurewa. An ce wani mutum, mutumin Kano, ya je karatu Masar. Barin baku labari. Ya je karatu Egypt. Mutumin nan duk abokanan karatunsa sun dawo gida, shi kuma ya kasa samun karatun. To shi ne ya zauna yake ta kuka yana, ya Allah, ya Ubangiji, Abokanai na sun zo har sun koma gida, ni na kasa. Yana ta kuka, to yana kan kukan, na fata kuna ganewa, sai ga tururuwa ta ɗauko abinci za ta kai, kun san tururuwa da aiki, za ta kai ɗakinta, sai ta faɗo, sai ta sake koma kan abincin, za ta ɗauka ta tafi, sai abincin ya faɗo, ta sake saukowa wajen sau shida. Sai ce to ashe wani karatu ne Allah ke koya min anan, ma'ana bari in dage in ci gaba da yi, ga tururuwa Allah ya koya min karatu ta hanyar tururuwa. Saboda haka idan kika kasa ganewa, ki haƙuri ki ci gaba. Mai yiwuwa ba kya gane karatu ne saboda kina da sakaci da yawa, ba kya yin muraja'a, ba ki da abokanan bita, ana baki karatun da yawa, ko kuma yanayin kwakwalwarki ne, domin halitta halitta ce. Wani sai ka gaya masa baki ɗaya ya riƙe, wani kuma sai ka faɗa sau 10. In ba ku addu'a? Ba ma tsibbu mu, ba tsibbu ba ne, ba ma tsibbu mu. Addu'ar ita ce, Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi farduhu ila inda hatalai. Ko faɗi, Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Wa ta haddace? Ƙwarai da gaske. Ko? To Allah ya samu dace, bismillah.
Wannan ya shafi aikin hajji, amma dai ya shafi aikin hajji sai dai ka bata a cikin ba lokaci. Assalamu alaikum. Wannan ta ce, malam, ina tambaya akan haji, yaya ake yin tamattu'i a haji? Sannan tambayan ta biyu kuma, ina ne miƙatin Najeriya? Tambayar ta uku kuma, wani irin hajji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi? Nagode, Allah mai da malam gida lafiya.
Ku faɗi, Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya, fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Yana da kyau, muna ɗalibai 'yan makaranta, mun karanta wannan kuma mun ga amfanin haka ƙwarai, amma ka haɗa da dagewa kuma. Ta yi tambaya gaskiya wanda tambaya ce mai tsayi. Hajji, na'am.
Wanda yake ƙoƙarin rubutawa ya gano wani damar.
To alhamdulillah. Hajji, Allah ya faɗa a aya mai lamba 196 da 197 a cikin sura ta biyu, ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, ko ba haka ba? Kuma ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ya kuma faɗa a cikin sura mai lamba 22, wa azzin fin nas bil hajji atuka rijala, har zuwa ƙarshe. Hajji farilla ne, amma tana maganar wani hajji ne yafi ko ya ake tamattu'i? Right, yanda ake tamattu'i shine, da Allah ku ji da kyau. Idan zaki je aikin hajji, misali bana ɗin nan, Allah ka sa mu tafi. Na'am. Na'am? Wace addu'a wannan? Babu. Ba za ki samu ciki ba. Ai an ce wani yana rubutawa, ai ko? Wani yana rubutawa. Khalas. Eh, ku bari mu amsa wannan tambayar tukun. Da Allah ku sa kunni da kyau. Shi haji tamattu'i yanda ake yin sa, kuna ji na? Idan kika isa ƙasa mai tsarki a lokaci wanda yake da wuri, yanzu misali yau muna ƙarshen Shawwal, sai kika tafi Saudiya yanzu, to da kin je sai ki fara yin umra. Idan ka yi umra, to sai ka koma gida ka cire ihraminka in namiji ne, ko ki zauna cikin ba wata ibada kuma misali, amma sai ki jira ranar 8 ga watan Zulhijja, sai ki koma haraminki. To wannan ihramin da kika shiga da kuma cirewa da kai ka sake shiga daga baya, wannan ɗan tsakanin ana kiransa tamattu'i. Faman tamatta'a bil umrati ila al hajj famastaysara min al hadi, a cikin aya 196 chapter 2. Saboda haka wannan shine tamattu'i.
Ina ne miƙatinmu? Miƙatinmu guda biyar ne, ku ji da kyau. Abinda ake ce ma miƙati ya jama'a, wurin da ake ɗaukan aikin hajji. Wuri biyar ne: Yalamlam, Karnul Manazil, Zulhulaifa, Juhfa da kuma ina ne, Zatu Irqin. Wuri guda biyar ne. Amma mu mutanen Afirka da mutanen Egypt da mutanen Syria, miƙatinmu ana kiransa Juhfa. Juhfa kuma ko mota kika shiga daga Jidda zaki tafi Madina, kilomita 40 zuwa 80 zaki iso Juhfa. Zaka ji an ce hadha tariq ila Juhfa. Amma Juhfan nan a yanzu ruwa ya cinye Juhfa yanzu nan. Saboda haka sai miƙatinmu ya koma gindin ruwa, wani ƙauye da ake kira Rabigh. Ina fata kuna ganewa ko? Saboda haka miƙatinmu kenan Juhfa, amma yanzu ya koma ruwa. Amma idan kika tafi misali Madina, sai ki bar miƙatin ƙasar ku, ki ɗauki ihrami daga miƙatin mutanen Madina, Zulhulaifa, wanda shine miƙatin da yafi kowanne nisa daga ina? Daga Makka. Wannan kenan a takeice. Ta uku ta ce me?
Wani haji ne manzo Allah?
Wani haji ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Manzon Allah qirani yayi alaihi salatu wassalam. Qirani combination, dan akwai tamattu'i, akwai qirani, akwai kuma me, ifradi. To manzon Allah qirani yayi, amma ya gaya mana cikin hadisin Jabir cikin Muslim cewa ina ma da tamattu'i nayi. Dan haka malami suka ce tamattu'i ya fi lada, kuma wallahi gaskiya ne. In kika samu dama ki je ki tamattu'i, amma in kika yi tamattu'i sai kin ba da hadaya, zaki yanka dabba. In baki da kuɗin dabba zaki azumi 10, 3 a Saudiya, 7 in kika dawo gida Najeriya. Tilka asharatun kamila, 10 ta cika kenan. Wallahu alam.
To saboda gurewar lokaci nan za mu dakata da waɗannan tambayoyi. Yawa, mai wannan tambaya akan aikin haji, za mu taimaka mata da littafin aikin haji, ta same shi wajen Abubakar insha Allah. Wannan walima da aka yi albarkacin auren Aliyu Bello mai kusa da Fatimatu Abubakar, kamar yadda malam ya addu'a Allah ya albarkaci wannan aure da ma sauran aururukan da aka yi kafin su. Yanzu lokaci yayi da a gurguje zamu ba Malam Ibrahim minti 1 yayi jawabin godiya a madadin amarya. Malam Ibrahim, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da azurta mu da malam wanda ya takakka daga Kano don gudanar da muhadara don wannan aure da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta wani ɗaya daga cikin ɗan uwanmu da shi. Muna ma malam addu'a Allah ya mai da shi gida lafiya. Muna fatan duk wanda ya zo nan Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da su gidajensu lafiya. Allah ya albarkace mu da abubuwan da malam ya gaya mana, mu sa su a zukatanmu mu aiki da su. Wanda ba su da aure kuma muna fatan maza da mata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su mazaje na gari mata, maza kuma ya ba su mataye na gari. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu wannan aure albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah Malam Ibrahim, a gurguje kafin a tashi akwai muhadara da za a yi kamar yadda malam ya faɗa na maza yau bayan sallar isha'i insha Allah a wannan wuri, duk dai saboda munasabar wannan aure da aka yi na Aliyu Bello mai kusa da kuma Fatimatu Abubakar. Sannan insha Allah ta'ala ranar Asabar, ba wannan Asabar mai zuwa ba ta sama, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa zai ma mata karatu a masallacin Juma'a da ke SMC Unguwan Dosa insha Allah. Gaba ɗaya ne muka kawo ƙarshen wannan zama, amma kafin nan akwai takaddu na addu'a. Malam, wasu na neman addu'o'i na rashin lafiya, masu rashin lafiya suna son kai musu addu'a Allah ya ba su lafiya. Wasu iyayensu ne ba su da lafiya, wasu 'ya'ya ne, Wasu laruroji daban-daban, wasu kuma mazajen aure suke nema, wasu kuma zaman lafiya suke nema da mazajen su. Malam, a saka cikin addu'a.
Tunatar da muhadara an jima.
Eh, na faɗa, na faɗa. Za a yi muhadara, za a yi muhadara an jima na maza insha Allah a wannan masallaci bayan sallar isha'i insha Allah. Don haka ana buƙatar mata su gaya ma mazajensu, masu mazaje, wacce ba ta da aure ta gaya ma mahaifinta akwai muhadara an jima insha Allah. A maganar addu'ar da malam yayi kuma, okay, wa ina zai wannan addu'ar da
Na'am, ko lokaci, ko da lokacin sujada.
Okay, addu'ar da malam ya ba da yanzu, baran da ya ba da sadaka fi sabilillahi, ya ce a kowane lokaci za a yi, ko a sallah ko kuma bayan an gama karatun Qur'ani, kowane lokaci, kamar yadda malam ya faɗa.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عليكم السلام. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan ka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau yammaci ne na Talata, ko da dai malam ya ce 29, wasu na cewa 30 yau ga watan Shawwal 1300 ko kuma 400 da kuma 32. To tare da cewa ba a bani wani maudu'i ba buɗaɗɗe dangane da wannan tattaunawar, amma kafin haka muna ƙara murna ga waɗannan 'yan uwa namu guda biyu, ango da kuma amaryarsa.
Muna muku wannan addu'a fitacciya, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. To amma ɗazu lokacin da nake gabatar da darasi ga iyayenmu mata, na ɗan yi hannunka mai sanda dangane da me nake so na faɗi a wannan yammacin, cewa fa'idodi kamar biyar na aure. To sai dai kafin haka, aure menene aure? Aure na da ma'ana a harshe da kuma ma'ana a shari'a. Ma'anar aure a harshe shine ka ɗauki wani abu ka haɗa shi da wani abu. Wannan ita ce ma'ana ta harshe, suna kiransa al-ma'ana al-lughawi, idkhalu shay'i fi shay, wani abu ya shiga cikin wani abu sai a ce aure. Amma a harshe ba wannan ma'anar muke nema ba. Har sukan ba da misali, sukan ce nakahatil hasa akhfafa al-ibil, nakahatil hasa akhfafa al-ibili, wai tsakuwa ta aure kofatanni na raƙumi. Idan ita tsakuwa ɗin ta shiga cikin kofatan raƙumi, sai tsakuwar ta nane har ya zama ɓangaren kofatan, sai a ce a wannan tsakuwar ta aure. To kaga nan ma'ana aure kenan, idkhalu shay'i fi shay. Kuma sukan ce nakahal aina annawmu, nakahal aina annawm, wai bacci ya aure ido. In aka waye gari ido na ta abin nan, saboda wai shigan da bacci ya mai ido, sai a ce ma bacci ya aure ido. Kalli kalmar ya aure, shine mahallin shahid. Kuma da Hausa ai Bahaushe kan ce kai dai mantuwa ta aure ka. Ban sani zage zage kuna wannan Hausan anan ba. Misali, mantuwa ta aure ka, ma'ana mantuwa ta zama kamar matakka saboda yawan mantuwa da kake yi. Almuhim, wannan shine ma'ana da zaka iya hararowa na harshe kan abin da ake nufi da mai aure. An gane ko? Shi yasa a cikin sura mai lamba 24 wajejen aya ta 2, malamai suka samu saɓani wajen fassara ayar. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة. Kaga والزانية لا ينكح إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. Wasu suka ce abinda ake nufi da la yankihu, suka ce annikah ana nufin ma'ana ne kawai irin na harshe, ma'ana mazinaci baya zina sai da mazinaciya. Ko da dai wannan tafsiri ne gaskiya mai rauni, marjuh. Hakikanin abin da ake nufi insha Allah, mazinaci baya aure aure na hakika illa yar uwarsa mazinaciya. Domin ai mutumin kirki yana da wahala yayi sha'awar auren wadda rayuwarta duk ta kare a karuwanci. Shine ma'anan. Saboda idan ka ɗauki aya mai lamba 26 a cikin surata 24, suratul Nur, ai ya ce al-khabithatu lil-khabithin wal khabithul khabithat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulu lahum maghfiratun wa rizqun karim. Ma'ana matayen banza na mazajen banza ne, haka mazajen banza na matayen banza ne. Ma'ana yana ƙara fassara maka tafsirin wancan aya la yankihu kenan. Ashe la yankihu ana nufin auren ne na hakika ne. To wannan fassaran aure kenan amana ta harshe. Amma amana ta shari'a, aka ce aure shine kulla alaka tsakanin mace da namiji bisa dokokin da aka ɗauko daga littafin Allah da sunan Allah. Daga cikin wannan dokokin akwai bayar da sadaki. Wa atun nisaa sadaqatihinna nihlatan fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a, kamar da ke cikin aya ta 4 a cikin sura ta 4, suratul Nisa. Ku ba mataye sadakin su a matsayin kyauta daga Ubangiji. In har suka ɗebo wani yanki suka baku cikin daɗin rai, to shikenan ku ci. To aure kenan a ma'ana ta harshe da ma'ana ta shari'a. Allah ya nuna mana muhimmancin aure a wurare da yawa. Misali, karanta sura ta 4 aya ta farko: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha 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 wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kaga nan ya ce ku tsoraci Ubangijinku da ya halitta ku daga rai guda ɗaya, kuma ya halittu sai ce matarsa, bai ce karuwarsa ba, a'udhu billah.
Ko abokiyar zama. Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kuma daga tsakanin wannan mata da miji, baffa ai shara, ya yada mutane maza da mata da yawa. Ku tsoraci Allah da kuke hada juna da shi. Kaga nan ya nuna maka wato ainihin muhimmancin aure. Ya faɗa a cikin misali sura ta 30 aya ta 21: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddan wa rahma inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Suratul Rum. Ma'ana yana daga cikin ayoyin Ubangiji ya halitto matayenku, sai ce daga jikinku, matayenku daga jikinku. Kenan kaga ba ƙaramin abu ba ne. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan farkamankum zalika anna alla ta'ulu. Kaga duk magana ne akan mai aure, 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 aure. Saboda muhimmancin aure, Allah ya sanya aure cikin duk abin da ka sani. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Cikin komai, cikin sura mai lamba 51 aya 48 zuwa 49. Kuma ya faɗa a cikin sura mai lamba 36 aya 36, 36, surat Yasin: subhanalladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim ma la ya'lamun. Ma'ana duk komai da ka sani akwai. Haka cikin suratu Nabai aya ta 8: wa khalaqnakum azwaja, haka muka yi ku daban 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 daban. Kuma ya faɗa a cikin sura mai lamba 55 misali inda ke nuna maka akwai aure hatta a cikin teku, dan ya ce marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun mai lam. Kaga aure ne. Ya kuma faɗi irin wannan a cikin sura mai lamba 20 da suratul Furqan: wa huwa alladhi maraja al-bahrayn hadha 'adbun furatun wa hadha milhun ujaj waja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. An gane ko? Ma'ana hatta a cikin teku, tunda ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Shi yasa idan ka kalli duniya da kyau, ayoyi ne. Wa fil ardi ayatun lil muqin wa fi anfusikum afala tubsirun. Komai Allah ya bibbiyu bibbiyu, ai aure ne. Misali, inda ƙoshi akwai yunwa, aure ne. Inda ilimi da jahilci, aure ne. Inda sama da ƙasa, inda tsayi da gajarta, inda rama da kauri, inda rayuwa da mutuwa, inda haske da duhu, inda daɗi da me ala, aure ne. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Araftum? Su kaga aure ne. In ka shiga duniyar teku akwai aure, akwai ruwan gishiri, akwai ruwan daɗi kamar da na faɗa. Idan ka kalli tsakanin sama da ƙasa akwai aure. Sama kamar namiji ce ai, ita ke ba da ruwa samaniya. Ƙasa kamar mace ce, ita ke karɓar ruwan. An gane ko? Wa tara al-ardha hamidatan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat mai min kulli zawjin bahij. Zaka iska ƙasa ta mutu shuru, in muka saukan mata da ruwa ihtazzat, sai ta girgiza. Suka ce yanda sama ke ba da ruwa ƙasa ta ji daɗi, haka namiji ke ba da ruwan mani ga matarsa ta girgiza. La ilaha illallah. Sai ƙasa ta kumbura da shuka, cikin ya mace ya kumbura da jariri, can ƙasa kuma ta fidda shuka. Wa kadhalika tukhrajun. Ko da dai wannan ana nufin mutuwa ne, fitowa daga kabari. Shi yasa can yake nuna mana cewa da mu da shuka ɗaya ne. Wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Bai ce khalaqakum ba, ambatakum ya ce. Allah shine tsirar da ku, kama yumbitun nabat ambatakum. So ka an hada mu da al-mamlakan nabatiyya, the vegetable kingdom, an hada mu a layi guda kenan. Ba ma wannan ba, hatta idan ka shiga misali ilimin geology, al'ulumul geologiya, zaka iske akwai dutse wanda yake akwai aure cikin dutse. Akwai dutse za ka gan shi baki kirin ne, wanda ake kira sedimentary. Akwai igneous, akwai metamorphic. Sun ce aure ne. Hatta in ka shiga duniyar wato kimiyya, idan ka ɗauki atom, shine zarra ko zarra, atom, ana iya faskare atom zuwa ga proton, electron da neutron. Sun ce proton namiji ne, yana da positive charge. Electron sun ce mace ce, negative.
Neutron, neutral, neutrality. Kenan Qur'ani shi zai karantar da kai duk abin da kake so in kana son ka gane. Baya ga wannan, in ka koma duniyar dabbobi akwai aure. Inda bunsuru akwai wa? Aure ne. Inda ainihin sa bijimi akwai wa? Aure ne. Idan da akwai ingarma, godiya. Inda akwai amalan raƙumi, amaliya ko? Na'am, karka ce amaliya, Hausa ka faɗi a Hausar taguwa. Wa min kulli shay'in khalaqana mai zawjayn, saboda mai la'allakum tadhakkarun. La ilaha illallah. Inda rayuwa da mutuwa, komai da ka sani. To tunda abun haka yake, ashe wannan shi ke nuna mana muhimmanci da kima da daraja ta mai ta aure. Kuma kaga ai saboda wannan, kamar da muka faɗa a farko, babanmu Annabi Adamu a dalilin aure ne. An gane ko? To amma shi yasa duk mutumin da aka ce da kai aiwa ne ba da aure aka haife shi ba, sai kaga ko aure ya zo nema ana ɗan jin wani ƙyanƙyami hakan nan. Ce to ai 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 ai, in ka ji ai ai ɗin nan, wata kura ce a wurin. Haka duk addinin mace, duk kyawunta, da zarar an ce da kai a titi aka haife ta, sai ka ji tsoro. Gashi dai ba laifi ta yi ba, wala taziru waziratun wizra ukhra, lakin kana jin tsoron kada ce ƴaƴanka. Ashe aure muhimmancinsa ba sai an gaya maka ba. Kafiran duniya da dama sun san aure shine. Yanzu da za a koma cikin tarihin duniya, ai akwai kafirai da yawa da aka same su da alaka ba ta aure ba, an zarge su. Nakan ba da misali, ka ɗauki misali wani tsohon shugaba na Amerika da aka same shi da wata yarinya wai ta Monica Lewinsky misali, sauran kiris ya rasa kujerarsa. Ina nufin Clinton. Zenko Suzuki sunan mutum ne a Japan da aka same shi da alaka mara kyau da wata yarinya, dole ya rubuta takardan barin kujera saboda an tume shi da alaka da ba matarsa ba. Haka kafirai kenan sun san kiman aure. Mr. Gary Hart ya taɓa zuwa campaign a wata jiha a America ana kiranta Florida, a Miami. Lokacin yana son ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa a America, sai suka shirya masa tuggu da makirci. Ya je hotel, wata yarinya ta raka shi hotel, ana kiranta Donna Rice. Wannan na faɗa saboda dan ka kulla alaka tsakanin abin da ke faruwa kuma abin da yake addini ne. Ƙarshe suka tona masa asiri, aka ce to mutum mai neman mata, kai kake nema ka yi takarar shugaban America? Har na fa kenan sun san kimar aure. Da sauran misalai masu tarin yawa. To bayan duk mun ji wannan, yan uwa musulmi, aure yana da kima akalla ta hanya biyar. Akwai abin da muke kira ahammiyatu zawaj ruhiyyan, na biyu ahammiyatu zawaj iqtisadiyyan, na uku ahammiyatu zawaj siyasiyyan ijtima'iyyan. An gane na faɗi iqtisad ko? To guda huɗu kenan. Aure yana da muhimmanci ta fuskar tattalin arziki. Me nake nufi? Duk mutumin da aka ce yana da mata ta aure a gida, to dole ya dinga yin kaffa kaffa kan abin da zai kashe. Wannan shine ahammiyatu zawaji iqtisadiyyan. Iqtisadiyyan, lokacin da baka da aure, duk abin da ka samu, a ci balangu, a ci dan wake, a ci zogala gandi, a ci lansir, a ci tubani, a ci waye, ba ruwanka, tunda kai wanke goma tsoma biyar ne. Amma da zaran kai aure, dole in kana da ₦10 ka tuna cewa wance tana da rabo cikin ₦10 na misali. To kaga wannan zai karantar da kai abin da ake kira wai management of the scarce resources. Zai karantar da kai iya jalauta dan abin da ke hannu. Kaga a dalilin aure ka koyi tattalin arziki. Wannan shi muke nufi da ahammiyatu zawaji iqtisadiyyan. Ina fata kuna ganewa muhimmancin aure ta fuskan tattalin arziki. In kana samun ₦5,000 a wata, za ka yi tunanin to cefa ne, sai ka fitar da na kafi zabo da na Magi, Royco ko Star, da abin da ya shafi manja da sauransu. Ina fata kun san wannan ko? Duk mai aure ya san abin da nake faɗa. Wanda ba shi da shi sai dai ji kawai yake ita. To Allah kai mu lokacin. Kaga wannan Yana karantar da kai iya tattala abin da ke hannunka. Wannan muhimmancin aure kenan, ahammiyatu zawaji mai iktisadin iktisadiyyan. Wannan tamyizi ne. At-tamyizu wa kullu ismin mansubin mubayyin liman mahaba min al-hay'at. Dukkanin suna mai fataha biyu don ya fayyace maka abin da ya rikitar na daga hai'a, ba azzawat ba, ballantana ka ce ha. Tayyib. Na biyu akwai ahammiyatu zawaji siyasiyyan, muhimmancin aure ta fuskar siyasa. Kada ka ji na ce siyasa ka ce a ba ina nufin siyasa irin ta fati ba. Ita kalmar siyasa ai kalma ce ta ilimi, an ɗauko ne daga sasa ya susu mai siyasatan. Filin sasa wani irin fili ne? Fili ne ajwafi. Alif ɗin nan menene? Wawun ne. Asalin sasa ai sawasa ne, yasusu yaswusu ne, kamar ƙala ne ai, ƙawala ya ƙaulu, kamar kana ne, kawana ya wunu misali. To amma baka sai ka ce mai sasa ya soso. Sun yi abin da suke kira al'ilal bit taskin, domin sukan ce mai idza ja'at al-wawu mutaharrikatan wa ma qablaha mutaharrik qulibat al-wawu alifan. Ara saboda kenan ashe yaswusu ne, yaswu. Dan me zaka ba sin ara sukun, harfu siha ce? Dan me zaka ba wa harka harful illa? Sai ka kallaba ta. So abin da nake cewa sasa yasusu siyasatan. Allahumma shfi, Allahumma shfi. Ku bari tukun. Allah ya bashi lafiya. Allahumma shfi, Allahumma shfi. Saboda haka yan uwa musulmi, akwai ahammiyatu zawaji siyasiyyan. Dalili, wani irin yanayi ne da zai koya maka iya tafiyar da rayuwa. Domin idan ka auro ainihin mace, za ka auro ta da hali irin nata, ko yi ta masa addu'a ko da a ciki Allah ya ba shi lafiya, Allah ya yi masa, Allah ya yi masa. Allahumma shi, Allahumma shi. To kaga wannan kenan. Na fata na fahimta ko? Idan mutum ya ga ɗan uwa musulmi da irin wannan larura, sunna ta karanta da mu mai wa zai kawo mana wata addu'a tabbatacciya kan wanda ya gan shi da larura. Dan nama nakan yi tambaya a karatu, wa zai kawo mana wani nassi ko wata addu'a tabbatacciya sabita ina sunnan nabawiyya? Sai ya ce me? Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Ku faɗi alhamdulillahi alladhi, bismillah, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi, mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Ma'ana ni ina gode ma Allah da ni ya bani lafiya daga irin wannan jarabawa da ya dora maka, kuma ya fifita ni akan da yawa daga cikin waɗanda ya halitta. Sai ka zauna lafiya. Kar ka ga mai bala'i jarabawa ka ce ai sakacinsa ne, ai bai iya kaza ba ne. A'a, baka fi ƙarfin Allah ya jarraba ka ba. Allah shi ke da bayansa ya ɗora ma bawa wanda ya ga dama. A sake faɗi alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi Wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Wa ya haddace? Bismillah, gafata malam. Da Allah malam, Qur'anin nan karkai masa haka. Daga cikin malamai suna cewa a ka ɗauke shi daga wurin, baya halatta ka buɗe Qur'ani tsakanin kafa ka sashi, ba daidai ba ne. Suna cewa abu biyar kar ai ma Qur'ani: kar kai matashi da shi, kar ka kwanta kafan ka na kallon sa, kar ka buɗe cinyar ka biyu ka sashi haka, kada kuma ka lakuci yawo ka buɗe shi, kar ka ɗora wani tafi a kai, kada kuma ka miƙa mana ka ce karɓi Qur'ani ka wurga masa. Innahu lakitabun aziz, innahu laqur'anun karim karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. To Allah ya taimake mu wajen kiyayewa. To yan uwa, ina na tsaya? Na ce aure na da fa'idodi nawa? Eh, na'am, biyar. Eh, da ma'ana dan uwa a dawo da shi nan, aje shi ne bai dace a ƙasa ba. Yawwa, a ce ana zaune ba daidai ba ne, a zo aje shi nan. Jazakumullahu khairan, Allah hafazakum, jazakumullahu khairan. Yani na ce ahammiyatu zawaj mai farko iqtisadiyan, sannan kuma ahammiyatu zawaj siyasiyan. Akan wannan nake ko? Na ce siyasa ba ana nufin ko siyasa irin ta a hau abin nan ana sai kayi kowa, wannan shirme ne. Wannan ana kiransa ainihin alhartaka siyasiyya, political brigandage shine wannan. Ana nufin siyasa mai tsafta, tafiyar da mulki. To matarka wadda ka aure ta, ka san halinta, ka yi haƙuri da kasawarta, ka iya tafiyar da ita, ka kiyaye damuwarta, ka kiyaye farin cikinta, ai shine siyasa ai. To inda haka ne kuwa, ashe aure yana koya mutum tafiyar da rayuwa ne, ko shakka babu. An gane? Misali, Allah na cewa kamar da ke cikin ainihin wato sura ta 2, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf walirrijali alayhinna daraja wallahu azizun Hakim. Mataye suna da irin abin da aka ɗora a kansu, ma'ana a martaba su, a kimanta su. Inda za ka shigo gida fuskar ka a murɗe, ba ka yi mata sallama ba, ba ka kula da ita ba, ita ma in ta murɗe maka fuska, me zai faru? Na sai rikici. Shi yasa ashe aure na koya mutum tafiya da rayuwa. Tana iya ɓata maka rai, kuma dole ka haƙura, saboda duk wani irin cin maganinka da haɗa wani irin gira ka murtuke fuska a busan kantarira, dole kuma za ka shigo tsakaninka da ita cikin dare, wa ya san mai ke wakana tsakaninku? A shi kenan dole ka koyi siyasa mai tsafta, ka koyi gaya mata magana mai daɗi. Ita mace bintul kalamu tayyib ce, magana mai daɗi sai ta wargaza duk plan da take da shi a zuci, saboda ita yar ado ce. A waman yunasha'u fil hilya wa huwa fil khism ghairu mubin. Yau wadda aka halitta cikin hilya, cikin ado, wajen rigima ba ta da ƙarfi, ita za ku ce ta Allah? Saboda wannan shine ahamid muhimmancin aure ta fuskar mai siyasa, iya tafiyar da rayuwa. Sannan na uku, akwai ahammiyatu zawaji ijtima'iyyan, the social implication of marriage, muhimmancin aure ijtima'iyyan. Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 25, wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka mai qadira. Allah shi ya halicci mutum daga ruwa, ya sanya shi mai yawan dangantaka ta jini da kuma sarakuta. Yanzu kaga mutumin da ke da aure, bari ba da misali, inda zai rashin lafiya yanzu, masu ce da shi Allah ya bashi lafiya, masu kai masa ziyara, ‘yan uwansa musulmi za su kai masa, ‘yan uwansa ta fuskar sarakuta za su kai masa. Wanda ba shi da aure sai dai ‘yan uwanka ta fuskar jini kawai, ɓangaren sarakuta zero baka da shi. Kaga wannan shine ahammiyatu zawaj ijtima'iyyan. Yanzu kaddara koda mutum ne ya zo unguwa, kaddara koda malami ne a garin su, limami ne, amma bai taba aure ba, liman ba aure, kaddara fa misali nake, ya zo unguwa, Ya zo kuma da ainihin ɗan cikinsa mai aure. Don Allah ina tambaye ku uwa masu girma, in za a ba su masauki a cikin gidan matan aure, wa za a fara kallo? Na'am, ɗaɗin a bar liman, a bar uba? To darajar wa shi ɗan ya ci? Albarkar kaza ka dangare ke shan ruwan kasko kenan. To wannan shine ahammiyatu zawaji ijtima'iyya, socially. Baka ji wasu suna cewa daga cikin ma wanda za a gabatar ya jalimanci zamanta mai aure ba, saboda ana iya gane alamar adalcinsa in yana da aure. Dan malamai suna cewa idan kai aure akwai mi'ara guda huɗu, suna kiransu almimatul arba'a: maskanun, mat'amun, malbasun, mabit. Mat'amun, malbasun, maskanun, mabit. Anan ake gane imaninka da kuma abin nan ɗinka. Misali maskan, dole ka ba su masauki wuri ɗaya. Mat'am, dole ka ba su abinci kai adalci. Malbas, dole ka ba su tufa kai adalci. Mabit, sai ka raba kwana. Karka ce to ke zan kwana uku a gidanki, ke kuwa biyu zan kwana. La, ranar kiyama za ka zo ɓangaren jikinka ya ruɓe in kai haka, saboda baka yi adalci ba. Ina fata kuna ganewa. Ashe kaga aure na koya maka kasaduda. Wani abin dariya, abin mamaki, wani yaro ne mai rawan kan tsiya, irin wanke goma tsoma biyar ɗin nan. Sun an yi ma abinci a gidan sai fara zunƙura baki, ni wallahi abincin nan ba zan ci, a yi gabza aka yi a yau, a yi an yi tuwo ne ba nama. Ana nan ana nan sai uban shi ya masa aure. Ya ce to kai na fitar da kai daga gandu, ga gidanka. Ya ba shi gida, siyo masa buhunhuna da gare wani da jarkoki na mai shikenan. Amma ka san zara ba ta barin dame, yau da gobe ta ki wasa. Malam mutumin ka je zauna ya ga shi da sai dai a ce kai ga abincinka na yau, shine kuma za ce mai gida kawo kuɗin abinci. Yau da gobe, yau da gobe, buhunan abincin suka ƙare. Allahu akbar. Yau da gobe ta ki wasa, gare wani man shanun da waye duk suka ƙare. Sai aka fara ce mai gida ba, ka san mata suna da wani ba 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 mai yawa, abinda muke kira endless list of women, adadi wanda baya karewa. To shine yaron ya ce, ah, a shi dama haka aure yake, tun da an fara tambayan shi. To shine ga dan akuya, ka san dan akuya idan lokacin sanyi ne sai ga yana tsalle haka. To da ga dan akuya sai ce bari za maka aure za ka yi hankali. Wai na ga dan akuya ne, za ka yi hankalin an aka maka aure. Wato ya fara shiga taitayinsa kenan. Kaga ijtima'iyyan, iqtisadiyan. Sannan na son ƙara tabbatar mana, kaga salsalar ɗan adam wallahi ba don aure ba da ta katse. Je ka karanta sura mai lamba 49 aya ta 13, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Wannan Hujurat kenan. Ka duba kaga ya kira duniya ne ya ayyuhan nas. Hujurat sura ce madaniya, tana daga cikin surorin Madina waɗanda ainihin na'am wato ainihin tana daga cikin surori na Madina waɗanda aka ambaci ayyuhan nas. Ina fata an gane ko? Ya ayyuhan nas. In ba aka yawanci sura Makkiya ita ke da ayyuhan nas, amma ana son madaniya a wurare yan kaɗan, daga ciki akwai wannan misali. To kenan ba don aure ba da wannan salsala ta katse. Kaga wannan magana kan me ahamitu zawaj me ijtima'iyyan. Sannan kuma akwai muhimmancin aure ruhiyyan, ta fuskar ruhi. Ma'ana duk abin da ka yanka na loma ka sa a bakin matarka lada ne, cikin tabbataccen hadisi. Hatta luqmata allati taj'al fi imra'atik, hatta loma da zaka sa a bakin matarka lada ne. To wannan duk suna nuna mana mai yanda muhimmancin aure yake A musulunci. To bayan mun ji wannan abu na gaba, shin aure wajibi ne ko a'a sunna ce? Na ce sunna kanwa farilla a gun fuqaha, in ba ka bai idan ka ce sunna a gun malaman hadisi ba bambanci, sunna aikin annabi ko dole ka bi shi. Amma idan ka zo al-islahul fiqhi, sukan ce akwai wajibi, akwai mandubi, akwai haram, akwai makruhi, akwai mubah. Wannan shi suke kira mai al-ahkamu taklifiyya al-khamsa, hukumomin taklifi guda biyar. Ko dai abu ya zamanto wajibi ko mandubi ko haram ko kaza kaza kaza. To in tambaye ku, dan nakan yi tambaya, li'annani ulqi wa unaqish wa as'al, shin aure ina za ka kai shi? Ahuwa wajib? Ahuwa mandubun? Of course ba za ka ce haramun ba ne, ko da dai akwai inda aure zai zama haram. Mubah ne? Menene matsayin aure? Wajibi ne? Sai ma'abota ilimi suka ce in dai mutum yana da dukiya, yana da wadata, kuma ya ga ba zai iya kare kanshi daga aika-aika na ɓanna na fasadi ba, kuma yana da hali, to ya zama dole ya aure. Wajibi ne ya aure, ba mandubi ba ne. Suka ce amma idan yana da hali da dukiya kuma yana jin zai iya kare kanshi ba shiririta, amma ya shagala ne da harkar kasuwanci ba neman ilimi ba, to suna ganin yayi aure a hukuncinsa sunna ne. Wace irin sunna? Kanwa farilla. Idan ku yana da hali da wadata, masha Allah, kamamme ne, babu wani sakarci da ake tsammani game da shi, amma ya shagar da neman ilimi, suka ce to neman aure a haƙƙinsa mandubi ne. Idan ko mutum, to nan zan jefo tambaya ne, a wani lokaci ne aure ke zamantowa haramun? Nan ba zan faɗa ba, ko za ku faɗa. Na gaya muku guda huɗu. A wani yanayi ne kake tsammanin aure zamanto haramun? Kaif? Ana as'al wa unaqish. Ba bayani yan uwa? Na'am? Ka bani gari? To fuqaha na cewa idan mutum, idza kana al-insanu multabisan bil ihram ayyam al-hajj fayahrumu alayhi aqdu az-zawaj waqta kaunihi muhrima. Fa shikenan ba lokacin da ya shiga aikin hajji, kuma kun san hajji lokaci ne. A aya mai lamba 197 sura ta biyu ya ce alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil wa ma tafalu zuwa ƙarshe. To kenan kaga fala rafatha mahall shahid. Ar-rafath suka ce muqaddimatu jima' haramun ne ya kulla aure a lokacin. Amma dan mutum ba shi da lafiya, ana ganin mutu kwakwai rai kwakwai, masu cewa a wannan lokaci haramun ne aure, kalamun marjuh la dalila alai. Da ciwo da rayuwa ta Allah ce, kuma ba lalle ba ne dan yana cikin ciwo ya mutu. An sha samun mara lafiya ya warke, kuma a samu mai lafiya ya mutu. Araftum? Illa iyaka fuqaha mukan ce kuma a lokaci guda, idan mutum yana ganin bashi da lafiya sai ya auri wata mace dan ya karrabo ta ta ci gado, ya kuma kori wata, ya ga ba zai tashi ba dan ya kore ta daga gado, to nan alkali ya bata auren. Wannan kuma hukunci ne kamar ta'aziri ne. Ta'aziri baka da nassi qarra wadih, amma alqali yatahakkam fi ma yarahu huwa al-aslah. Araftum? Saboda haka mu a dunkule, a cure, a mulmule, a haɗe wuri guda, aure sunnar Manzon Allah ne kamar yadda ya tabbata, an nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Kuma cikin hadisin ilmin.